Bar nan gurin. A ɗakin mu yake abinci na ƙarshe. Matsayin ne da ba ni da ɗa namiji. Wani abin da ɗa namiji yake Husaini yake mishi. Husaini yana ɗebe mun kewan daban da ɗa namiji. Ina da yawan rashin lafiya. Wani lokacin ban da lafiya, Husaini zai je siyo mun magani ya kawo mun. Tunda Husaini ya tafi ba wanda ya taɓa yi ba. Yana tare da ‘'ya'yana, ya zama kamar ɗan uwansu. Ko ina nan ko ba na nan, Husaini zai shiga ɗaki. Wani abu yana faruwa a waje ba na ji ko ban ji ba, Husaini zai zo ya ce min ga abin da ya faru. Shi ya sa mun ni na yi kewan Husaini sosai ba kaɗan ba. Gaskiya Husaini in ya dawo daga makaranta, yana yin sallama zai faɗa wa yarinya na kira. Su yi ta wasa da dariya. Ƙanin ya fara shiga ɗakin. A yi ta wasa da dariya da ‘ya'yana. Sana'an da yake yi, askin da yake, wani lokacin ban ma san ‘ya'yana su mata taso a kansu ba, Husaini zai ɗauke su ya kai su. A yi musu aski da sauransu. Da wannan ya kasance da Husaini kuma shi kenan. Magana na ƙarshe, ni lokacin da wannan abu ya faru na fita. Amma lokacin dai da abun ya faru da su, ya kira maman shi, sai maman ta samun waya a kunne na. Sai yana ce mata ga abin da ya faru da su. Shi fa da ƙyar ne ma ya fita a nan. Shi ne sai maman take ce in Allah ya yarda Husaini za ka dawo lafiya. Sai yake ce akwai ajiyan da aka bashi ba nashi ba ne.
Yana kwance ya dawo daga Islamiyya, don yana kai in ya je ya karatu da safe ƙarfe 8 suke shiga su taso 12. Idan ya tashi daga 12 nan, to shi bai iya tahowa gida, yakan karantar da matan aure, sai ƙarfe 2 yake shigowa gida. Dan har in ana tsokanan shi a ce Malam Usaini, sai ya ce mana ai malam na Zaria, shi almajiri ne. Bai taɓa yadda ya nuna wai shi har yana karantar da wa'yansu ko kuma shi ga wani matsayi da Allah ya kai shi. Ya dawo sai ya shiga ɗaki ya kwanta. Idan 4 ta yi, to shine zai tafi Islami, zai tafi wurin shagon askin shi. To bayan ya dawo yana kwance yana bacci, Usaini bai da nauyin bacci, amma ikon Allah ran nan na tsaya ƙofansu ina Husaini, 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 sai da na kira har sau huɗu bai farka ba. Sai na buga ƙofar na buɗe, har na shiga na same shi yana kwance akan gado yana bacci, bai motsi ba, sai da na bubbuga ƙafan shi. Na ce Husaini, ya ce na'am. Mama lafiya? Na ce Zaria babu lafiya. Sai ya tsalle ya duro ƙasa ya ce ya Hussein. Da ya fito ya je ya ɗibi ruwa ya yi wanka, sai ya ce min mama, na ce na'am, ya ce zan wuce Zaria. Na ce Usaini sai ka dawo, Allah ya ba da sa'a. Ya ce min amin. To maganan da muka yi da shi na ƙarshe, da ya tafi bai da waya a hannun shi, sai sim card ɗinsa ne kawai ya ɗauka ya sa a aljihun shi ya tafi da shi. Don wayan shi ta samu matsala sai ya sayar da ita scrap. To bayan ya tafi da daddare abu ya yi abu, sai kawai sai ya kira ni a waya. Mama, na ce na'am. Ya ce yayana Zaharaddini ya ban ajiyan kuɗi suna nan a cikin akwatina. Idan ban dawo ba a cire kuɗin shi a bashi. Na ce mishi to. Ya ce kuma mama, na ce na'am. Ya ce babu mai bi na bashi ko mutum ɗaya. Na ce alhamdulillah. Ya ce mama, na ce na'am, idan baba ya dawo ki ce na ce ya yafe min. Na ce to, kuma ke ma ki yafe min. Na ce Usaini ba ka yi min komai ba.
Wata 6 kafin wannan abu ya afku, ni kamar an nuna min wannan abu a mafarki. Cikin watan azumi, wata 6 kafin afkuwan wannan waƙi'a, ina kwance bayan da safe ne ma sai na yi mafarki gashi ina tafiya a hanya a kan abun hawa na, sai na je wani wuri an sa irin ƙarfen nan zan shiga irin gate ɗin nan da ake ɗagawa.
Sai aka daga ƙarfen, sai ba a daga min ƙarfen ba, sai wani mutum ya fito hannuna na dama. Sai ya bani wani ƙaramin littafi, wani kore. Sai aka daga ƙarfen, sai a nan ne ake gaya min ainihin gidan aljanna ne. Sai na shiga. To shiga ta wannan wuri sai na ji wani irin daɗi a jikina da wani haske wanda bai cutar da ido, wanda ban taɓa gani ba. To cikin mutanen da na gani a tsaitsaye su uku zuwa huɗu a wurin, sai na ga da Usaini a ciki, cikin wanda suka tarbe ni a wurin nan. Sai na tsaya ina mamaki, sai suka ce in zagaya bayan wani gini in kafe mashin ɗina. To ina zagayawa bayan ginin nan na kafe mashin ɗina, sai kawai na farka daga bacci. Shi ne na addu'o'i na ce to Ubangiji Allah ka gaskanta min wannan mafarki nawa. To wata 6 da yin wannan sai ga wannan waƙiya. Ina can sama wani anguwa sai ga mahaifiyar shi ta kira ni a waya da wajen ƙarfe 5 na yamma cewa Usainiya sojoji sun afka Usainiya, ga Aliyu jinin sarauta da shi Usaini za su tafi. Na ce to Ubangiji Allah ya ba mu sabati ya tabbatar da mu. To tafiyan da suka shi kenan Usaini dai sai dai shi Aliyu ya dawo, amma Usaini har yanzu ba labari.
Ina gyalle su ban san halin da Usaini yake ciki ba. Haka aka kwana ana waƙi'a sai washe gari mu muna gyalle su. To bayan kamar misalin ƙarfe 10 na safe ana ta ɗiban shahidai, sai na ga Usaini a gyalle su a nan gaban gidan Sayyid Hafizahullah, wajen checking point ɗin ƙarshe wanda sojoji ba su ƙarasa fasa shi ba a lokacin. A nan na gansa a wajen. Ni kuma lokacin na je jikin gidan Sayyid na dawo inda ake mu'araka da su sojojin, sai na gan shi a wajen. Har na mai magana, har na je kusa da shi inda nake yake, har muka ɗan yi fira da shi ma, har yake bani labarin abubuwan da suka wakana a Husainiya, da yadda aka rusa Husainiya, da yadda aka kashe yan uwa da sauransu. Bayan an rusa Husainiya shine sai suka dawo nan gyalle su da safe, suka zo domin su ci gaba da ba ma jagoran haka musulunci kariya haka. So zan iya cewa ni ne na ƙarshe a cikin ƴan uwan Usaini na jini wanda ya ga Usaini gani na ƙarshe kuma ya yi magana da shi magana ta ƙarshe. Dan daga wannan lokaci ba mu ƙara haɗuwa da shi ba.
Lokacin da na ji shahadar Hussein ina da tsohon ciki a lokacin. Allah ne gaskiya wani abu ba zai same ni ba. Saboda a lokacin na shiga tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga tashin hankalin da na shiga lokacin da na samu labarin abin da ya samu Hussein.
Lokacin da na samu labarin shahadar Hussein, gaskiya na shiga cikin tashin hankali, ba ma shi kaɗai ba, na mutane da dama na shiga cikin tashin hankali. To dai ba yanda za ka yi, kuma inda ya tafi kowa burin shi ya je wannan gurin. Don haka shi yasa ban damuwar tawa ba ta yi zafi sosai akan ya mutu ba ne ta wani hanya, ta hanyar shahada ya mutu, tunda ko da bai mutu ta hanyar shahada ba zai mutu in lokacin sa yayi. To shi yasa dalilin da yasa kenan na ji daɗi gara da ya tafi ta hanyar shahada. Burin kowa kenan ya tafi ta hanyar shahada. To inda ban tashi hankali na ba kenan gaskiya.
Na damu sosai matuƙa. Ba ma ni kaɗai ba, duk wani wanda ya san Usaini dole zai damu inda ya ji labarin abin da ya faru da Usaini.
Tun da na gan shi a nan yana kwance a ƙasa, sai na yakan taso ne ya harbi ya koma, sai nake ce mai koma bayan buhu. Da ya koma bayan buhu sai ni ma na ja jikina a ƙasa na je na same shi, inda nake ce masa ina ya samu jaka, yake ce min wani Haris ne ya shahada a nan Husainiya ya samu jakan, sai ya ɗauki jakan shi saboda jakan akwai ƙwayan goro saka da kofufuna a ciki, sai yake amfani da shi. To ni gaskiya a lokacin ƙarfi na da yake ya riga ya ƙare, sakancewan tun 10 dare ake ta mu'araka har washe gari har wajen ƙarfe 10 na safiya. Amma shi ma da yake ya kwana a Husainiya suna ta mu'araka, sai ya zama na shi bai gaji ba, kuma da ƙarfin shi, kuma a lokacin kamar dai ma a lokacin ya fara mu'araka. To yakan yi harbi da gaba, in ya samu zaka ji ya ce min ya samu, kuma muna fiye da shi aka su kuma suna mana harbi da harsashi mai rai. To da wannan lokaci har akwai sojan da ma ya matsa yana ganin ba za su iya fasa checkpoint ɗin gaban nan ba, saboda nan ne ba mu 'yan uwa kariya. Ya ɗauko irin kamar roka ta wadda suke rataya a kafaɗa, wanda.
Suke harba ta ta tarwatsa gini ko ta tarwatsa wani abu. Ya yi niyyar ya yi harbi ya tarwatsa katangar gidan malam tun daga nan ya kasa samun gurin da zai harbi saboda yan uwa suna jifa da duwatsu kuma suna harbi da kwaba. To da ƙyar ya samu location ɗin da yake so, inda ya zo gaban igwan da take ba su kariya. Sai da ya sai zai harbi cikin nasara, sai Usaini ya harbe shi da wanda sakamakon harbin da Usaini ya mai da kwaba sai da ya faɗi kuma ya yadda wannan roba har ya ja jiki ya ja roban ya koma bayan igwan ya laɓe. To shi ma wannan da Usaini ya harbe shi sai ya ce na harbe na samu, har yana dariya a lokacin. To ana cikin wannan hali duwatsun da ƴan uwa suke jifa da su dama akan kawo aka ƴan uwa su wanda suke baya sukan taimako da shi, sai duwatsu suka ƙare to kuma sun danno. Sai wani brother ya ce to da wani zai taimaka mana duwatsu, sai Usaini ya ce zai iya. Sai ya ja jiki ga transformer gidan malam, sai ya hannun dama sai ya nemi buhun siminti ya ciko shi da duwatsu ya kwanta a ƙasa yana jan jiki yana jawo duwatsun, saboda a wannan lokacin in dai ka ɗan ɗaga sama ka tashi to har sunan ka shahidi insha Allah, saboda harbi ake ko ta ko ina. To da ya jawo wannan duwatsu sai ya ga in kafin ya kawo, saboda suna da nauyi za su iya cimma ƴan uwa, sai ya jefo duwatsun. To da ya jefo duwatsun, kafin duwatsun ya zo ma sun fasa checkpoint ɗin ƙarshen nan, inda ƴan uwan da suke gurin tunda ba su da kwaba sun yo baya ga jikin katangar gidan malam, sai shi ya dama ni kuma sai ni hagu. To bayan na yi hagun sai da na juyo ma na kalle shi. So wannan kallon da na mai ne na ƙarshe wanda tun daga lokacin ban sake ganin shi ba.
Usaini na da burin ci gaba da karatunsa. Yana da buri a gwagwarmaya ya ga ya ci gaba, to Allah bai cika mai burinsa ba. In na tuna shi, Usaini mai zumunci ne, yana yawan ziyarar mu ya zo ya gan mu, to tun da babu shi. In na tuna haka yana sa ni kuka gaskiya.
Ni ina kyautata zaton tun ran da waƙiyar nan ya faru zuwa yau, wallahi ban taɓa kwana 5 ban zub da hawaye ba. Akwai guraben da har yau na rasa wanda zai cika min su a 'ya'yan da na haifa. Ana shan mafarki da Usaini, amma ni ina ga tafiyar Usaini sau biyu ne mafarki da shi. Na biyun ya kawo min hirzi da goro fari. Ya ce min mama, na ce na'am, ya ce gashi ki tauna, na san kina son goro. Na ce to na gode. Usaini bai da abokin tashin hankali ko mai gidan shi da yake ka tare da shi. Ya yi ɓacin rai, ya yi juyayi fiye da yadda ake tsammani. Usaini yana da zumunci, dangina da dangin baban shi da abokanan arziki ko wanda muka yi zaman haya tare da su. Ba wanda bai juyayi Usaini ba. Na rasa inda zan saka raina sai da na zo ina cigiyar addu'a, a taya ni da addu'a. Don Allah ya saka min dangana a raina. Ba wai ina ƙyamatar shahadar da Usaini ya ba in har ya yi shahada. Amma na kasa samun natsuwa da haƙuri da dangana a raina.